A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram. To, kamar yadda aka sani, a kullum ta Allah muna kawo muku sabbin abubuwa kala-kala. To a yau ma haka mun kawo muku wani sabon abu wanda ba mu taɓa kawo irinsa ba. Ma'ana na dafa kaji, kaji mata da kuma zakara, ma'ana kaza da zakara. To amma kuma wannan karin masu yawa ne, za mu nuna muku yadda ake dafawa ake kuma bambanta su da yardar Allah. To kullum ta Allah muna muku fatan alkhairi da kuma godiya da shigowa wannan feji namu mai albarka mai suna Adrakna TV, wanda yake kawo mana magunguna iri-iri da kuma yanayi ko kuma yadda ake haɗa magungunan masu sauƙi kuma masu amfani a jiki. To saboda haka yau ma kuma mun kawo muku yadda ake gasa kaji wanda suke masu magani irin na amare. Shi namiji yadda ake gasawa mai zakara, su kuma mata yadda ake gasa musu kaza. To saboda haka mafi yawanci duk mun nunnuna a baya, to amma wannan ya bambanta. Saboda na baya an faffalle su, an yanyanka su, an fidda kowacce cinya daban, kowane ƙirji daban, sannan kai daban, sannan a gasa. To amma wannan badalan akwai bambanci. Bi'iznillahi ta'ala, tunda muna tare da Sannu, za mu ga yadda ake dafawa ango ko kuma anguna zakara, sannan kuma a dafawa amare kaji. To ga su nan dai kamar da kuke gani guda 10 ne, ma'ana kaji biyar ne, sannan kuma a maza zakaru guda biyar ne. To insha Allahu, to bayan an kawo su duka gabaki ɗaya an fige su, an yanka su, an fige su, an gyara su gabaki ɗaya, shi yasa aka kawo su aka haɗe su guri guda. Bayan an haɗe su guri guda, aka zuba musu lemun tsami kamar yadda aka saba. Kamar yadda muka saba faɗi cewa lemun tsami dai a cikin nama yana cire ƙanni. Kowa ya dage ya riƙa gwadawa. Sannan kuma yana kashe wasu ƙwarurruka da suka manne suka ƙi fita a jikin tsuntsaye, ma'ana kaji ko kuma makamancin irin haka. Za ku ga yadda nake juya su, ina juya su in gani in babu wasu matsaloli a jiki da kuma irin wannan ƙananan ƙwarurruka irin su kurtumus da dai sauransu wanda suke mannewa a jiki. Za ku ga wani lokacin akwai wasu 'yan baƙaƙen ƙwarurruka kamar kaska. To suna mannewa a jiki, to wannan ƙwarukan suna da rai. Ma damar ba za a ɗan irin babbaka ta ɗin nan da farko ba ne ba. To in dai cikin tukunya kawai za a sa ta a dafa ta, to yana da kyau a ce an sa lemun tsami domin ya kashe ta wannan ƙwaruka, kuma zai fidda duk wani datti bi'iznillahi ta'ala. To alhamdulillahi, bayan mun riga mun wanke ko kuma mun bi su ɗaya ɗaya, ɗaya bayan ɗaya mun wanke su, muka riƙa ɗauka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya muna wankewa. To kafin ka ce me sai muka ajiye su gefe, muka ɗauko tukunyar mu wadda za mu fara dafa zakara. Nan dai mun sa gangamau, wannan kuma gauɗe ne muka sa. Bayan mun sa gauɗe sai muka kawo farin gagai sai muka sa. Bayan mun sa farin gagai sai muka kawo kuma, daga nan ne sai muka kawo saiwar sanya sai muka sanya a ciki domin ta fidda wa angunan sanyi ko kuma angon sanyi. Sai muka kawo malmo don ƙarin ƙarfin gaba sai muka sanya shi shi ma. A nan ne sai muka kawo saiwar farar kaba ko kuma saiwar farar geza sai muka sanya ta. To duk waɗannan abubuwan suna flushing ɗin abubuwan da ke gaba. Ba mu gama ba sai muka kawo baƙin gagai shi ma sai muka sanya shi a ciki. Bayan mun riga da mun sa baƙin gagai a ciki sai muka kawo baushi, ma'ana kandare. Shi wannan magani ne na ƙarfin maza. Sai muka kawo kuma gangaware, shi ne muka rufe da shi muka saka a cikin wannan tukunya. To daga nan ne sai muka zuba ruwa don mu wanke duk wasu datti ko kuma wata ƙura da suke jiki. Sai muka motsa su sosai. Bayan mun riga mun motsa su sai muka ɗan bar su kamar tsawon minti 5. Sannan da muka bar su tsawon minti 5 haka muka ɗan rufe tukunyar muka ƙyale su, sai muka kuma wanke su. Daga nan kun ga har mun wanke su mun dawo har mun ja musu ruwansu da zamuyi mun ɗora bisa wuta. Sai aka ɗora, sannan sai muka zuba tafarnuwa dunƙuli guda. Za ku ko ɓare ta, sai muka kawo citta ita ma muka zuba a ciki.
Bayan mun zuba wannan citta ba mu ƙare ba, sai muka kawo karamfani, shi ma sai muka zuba. Wannan duk dahuwar fa maza ce fa, ta maza ce wannan. Bayan nan mun zuba karamfani, sai muka ɗebo kuma a 'ya'yan kimba. Su ne muke nema, muka ɗebo 'ya'yan kimba. Bayan mun ɗebo 'ya'yan kimba, kun gani kamar haka, yauwa, ita ma sai muka zuba. Ba mu tsaya bakin nan ba fa, a'a, ba mu tsaya bakin nan ba, sai da muka ƙara wasu abubuwan daban. Sai muka ɗan rufe tukunyar kaɗan haka. Daga nan baya kuma suka muka zo muka buɗe, sai muka ɗauko a ganyen ɓaure. Ganyen ɓaure yana ƙara ni'ima sosai ga ɗa namiji, yana ƙara maniyyi. Ganyen ɓaure sai muka ɗauko shi, sai muka zuba shi a ciki. Bayan mun zuba ganyen ɓaure, to mu ƙyale haka ba, sai muka ɗauko tsintsiyar maza. Wannan tsintsiyar maza ce wadda take ƙara jijiyoyin gaban ɗa namiji. To kun gan su nan dai gabaki ɗaya. Bayan mun riga mun zuba su, sai muka tabbatar da mun motsa su gabaki ɗaya, muka rufe su. Kan ka ce me, tuni waɗannan abubuwan kun ga sun tafasa. Sun riga sun tafasa saboda ya fi ƙarfin yi a kicin, shi ya sa muka fito waje. Don wani zai ce mun fito waje muna aiki. To mun fito waje ne saboda abin dole sai an haɗa abubuwa da dama. Yauwa. To bayan mun rufe mun ga ya ja ya yi kamar awa ɗaya haka ko kuma awa ɗaya da wani abu, kun gani, sai muka ƙara buɗewa. Sai muka duba mu gani. Kun ga ɗazu za ku gan shi fari tas, amma yanzu za ku ga duk ya yi ja gashi nan. Abubuwan jikinsa duk sun fita kusan awa ɗaya da rabi. Awa ɗaya da rabi muka yi muna dafa shi. Har sai da wannan ruwa nashi ya riƙa, ma'ana ya fara janyewa. To bayan mun yi wannan muka duba muka ga cewa eh, ruwan da muke buƙata ya yi. Sannan kuma ka ɗanɗana ka ji yanayin maganin da ya fita ɗin cewa zai yi aiki a jikin ɗa namiji ko kuma sai ka ƙara gwala masa wuta. Yauwa, in ta kama mutum ya iya ƙara ruwa, za ka iya ɗan ƙara ruwa in ka ga ya ja. Domin komai na jikinsu muke so su ja ruwansu su fitaro mana da shi. To wannan ke da wuya, sai muka ajiye gefe, sai muka zo kuma muka ce bari mu zo mu saka zakaru. In kuka lura za ku ga gashi nan har da leci. 'Yan matasan zakaru ne masu faɗa masu kuma tasowa. Kuka lura za ku ga guda biyar ne za mu saka, kun gani. Muna nuna ne don ku san cewa zakara ne wannan, haɗin zakara ne. Yauwa. To sai muka kawo su ɗaya bayan ɗaya, wannan ma zakaran ne in kuka lura. Kowanne muna tabbatarwa ne don kan mu haɗa kaza a cikin haɗin. Kowanne duk da kowanne akwai leci, amma muna ɗan tabbatarwa sai mun ƙara dubawa mu gani don mu bambance tsakanin maza da mata. Yauwa, tunda su sun ci da kaza, mu kuma sai mu ci da zakara. Kamar yadda taken mu yake a wani bidiyo. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, kuna gani muna ta shirye-shirye. Wannan kuma ruwan magani shi yana can mun sauke shi mun tace shi. Kun gan shi nan gurin muka kawo muna zuba, kuka lura za ku ga da zafinsa da komai da zafinsa duka gabaki ɗaya, sai muka kawo muka zuba a cikin wannan tukunya. Yauwa. Bayan mun riga mun zuba mun tsaida wannan ruwa na zabka kajinmu, sai muka kawo tafarnuwa. Da muka kawo tafarnuwa za ku ga haka nan ma muka jefa ta, ba mu ɓare ta ba. Sai muka kawo farar albasa. Farar albasa ake sawa maza. Sai muka kawo thyme kaɗan muka zuba kamar yadda kuke gani. Shi ma thyme yana magunguna da dama. Sai muka kawo magi mai star ne aka kawo guda biyar kaɗai. Kar ka sa da yawa, ko guda huɗu ka sa. Yauwa. Yauwa. Sai muka kawo kori kori na citta turmeric, tana hana saurin inzali. Da wuri muna ana haɗa magani da ita. To shi kenan, sai muka kawo ɗan gishiri shi ma ɗan madaidaici, sai muka zuba masa. Sai muka kawo laurin ko kuma alghar da Larabci, sai muka sassa shi a ciki shi ma. Da yake waɗannan duk muna haɗa magunguna da su daga gabaki ɗaya. Duk wanda abin da kuka gani mun sa shi, to muna haɗa magani da shi. To kafin ka ce mi, sai muka ajiye gefe, sai muka ce to bari mu haɗa na mata. Nan take sai muka kawo tukunya muka fara haɗa aiki wanda za mu yi na mata. To daga nan ne sai muka ɗauko iccen ci da kaza. Kun san su ci da kaza ne, za ku ga da bambanci da wancan itacen. Iccen ci da kaza muka zuba. Bayan mun zuba isasshen iccen ci da kaza mun, sai muka kawo saiwar zogale muka zuba a ciki. Bayan mun zuba saiwar zogale kuma, shi kenan sai muka kawo saiwar baƙar kanya ko kuma namijin kanya muka zuba, muka zuba malmo gashi nan gurin. Malmo ne muka zuba, sannan muka kawo sanya, kun ga kalar sanyar su da ake sa musu.
Daga nan gurin kuma sai muka kawo tsintsiyar mata, can tsintsiyar maza, to su kuma tsintsiyar mata. Domin ku abin yana haɗuwa ya musu ni'ima sosai a cikin jikinsu. Daga nan muka kawo kimba muka zuba, sai muka kawo kafi malam, gashi nan aka zuba. Kun ga a na maza duk ba a zuba waɗannan ba. Shi kenan sai aka kawo ɗan bashanana, shi ne aka zuba ɗan bashanana yanzu. Ana nan sai muka kawo tsanwan idon zakara, ma'ana ganyen nashi. Shi kenan daga nan ne sai muka kawo ruma fada, ga ta nan gurin mun gutsuro mun saka, muka kawo kuma minan nasu namu ɗan kaɗan sai muka zuba shi a ciki. Duk waɗannan abubuwan suna ba da reaction da kuma ni'ima. Yauwa. To da yake ruwan mun riga mun dafa ruwan zafi daman a sama. Da muka zuba kafin ka ce mai tuni kun gani ruwan ya fara canza abin ɗan bashanana da dai sauransu. Da yake sunansu suma yana da ƙarfi gaskiya. Sosan gaske yana da ƙarfi. Sai da muka tabbatar da mun juya komi ya shige ciki. Komi ruwan ya taɓa shi. Komi sai da muka tabbatar da komi kowane itace da wani kowane ganye ya yi. Muna ɗora kun ga shi nasu yanda yayi. Kun ga nasu ya fi ja ko? Nasu ya fi ja. Saboda itatuwansu da namu ba ɗaya ba ne. Itatuwan mata da na maza ba ɗaya ba ne ba. Su duk na ni'ima ne da kuma flushing su ma na abubuwa na datti cikin mahaifa da mara. Mu ma kuma ilau haka. Mu ma namu daban yake. To su ma kafin ka ce mi sai na ɗauko tukunya, sai na ce bari in shirya kajin su mata a cikin tukunya a musu gabaki ɗaya su ma a zuba musu. To nan take na fara ɗauko wannan kaji. Shi kenan kuka lura za ku ga ba maza ba ne. Gashi nan ina duba za ku ga duk wanda na ajiye suna ɗan ɗaga bayan wannan ƴar fatar sai ka ga in duba in gani cewa a ai ba zakara ba ne ba. To wannan kenan. To muna ta jera su ɗaya bayan ɗaya, za ka jera su kamar haka yadda kake gani. Yauwa. Dan in sun tashi tafasowa ya kasance sun tafaso tare. Yauwa. Duka kowanne sai ka shirya su haka. To daga ƙarshe dai za mu nuna muku har ta sayan baki in sha Allahu. Ku ga yadda muke dafawa saboda wanda ya zo sai ya ce shi a haɗa da ta sayan baki ko guda ɗaya ce. To ita ma an yi ta tana nan in sha Allahu za ku gani yadda ake yin ta. Amma ita ba wani magani ake zuba mata ba. Su kuma kun ga jar albasa ne aka zuba musu. Bayan an zuba musu jar albasa ana nan gurin to shi kenan sai ka ɗauko uwar ƙulgar, kun gan shi ne irin wanda muka sa a can shi ma sai muka sa musu. Su har guda huɗu ma aka sa, su ko can uku aka sanya musu. To bayan ka sa wannan kuma yauwa shi kenan sai ka ɗauko kimba a haka nan ɗin ma har wa yau ka kuma sa ta. Duk da dai ka sa ta a can ruwan zabka, shi ma ruwan zabkarsa yana can gurin mun tace shi. Ruwan magani yana can a gefe mun tace shi. Sai muka kawo busasshiyar citta. Amma su busasshiyar citta muka zuba musu, ba mu zuba musu ɗanya ba. Sai muka zuba musu busasshiyar citta. In sha Allahu a nan gaba za mu gaya muku me dalilin da ya sa muka sa musu busasshiyar citta ba mu sa musu ɗanyar citta ba. Muka kawo thyme ɗin nan shi ma muka ɗan zuba shi. Muka zuba curry powder. Yauwa. Bayan mun riga mun gama waɗannan gabaki ɗaya muka kawo gishiri muka ɗan sanya. Bayan mun sa gishiri sai muka kawo jiji, baƙin jiji amma wanda ba a ƙona ba. Yana sa wa mace ni'ima, yana matse ta sosan gaske. To shi kenan bayan nan sai muka kawo su ma magginsu ƙwaya biyar ko ƙwaya huɗu. Duk ɗaya ne zai yi. Ƙwaya biyar ko ƙwaya huɗu. Daga nan ne ba mu tsaya wata wata ba. Kawai sai muka ɗauko wannan ruwa namu na zabka ko kuma ruwan da muka tafasa magani a ciki bayan mun tace shi ya kwanta a ciki. To kun gani gashi nan muna jan ruwan miyar ko kuma romon da za a dafa wannan kaji da shi. Yauwa. Shi ma sai ka tabbatar da cewa komi ya shige. Kun ga dukansu gabaki ɗaya komi ya shige. Gashi nan wanda ba su shige ba ma na ɗan sa yatsa na ƙara mammaida su ciki. Bayan ka mun rufe kafin ka ce mi tuni ga su nan su har sun tafaso. Duk da dai shi na maza ba mu nuna ba. Za ku ga sun canza wannan ruwan maganin dukka naman ya zuƙe shi. Za ku ga naman duk ya zuƙe ruwan maganin da su ruwan ƙamshin da ruwan mene ne duk ya zuƙe, za ku ga jan ya ɗan ragu kaɗan. To in ka duba in ka ga bai yi ba sai ka koma maidawa ka rufe. To bayan can mun sauke su mun tace su sai muka fara da zakara. To sunan gurin ba mu nuna muku yadda ake shafa wannan magani ba. Sai aka haɗa a cikin wannan maganin akwai kandare, akwai yajin maza na dakan maza, sannan kuma Akwai baushe a ciki, sannan akwai sanya, sai kuma garin kaɗan daga cikin garin sassaƙen ɓaure. To su ne nan gurin ake kwaɓawa tare da kwaɓaɓɓiyar tafarnuwa da kuma kwaɓaɓɓiyar citta, sai a kwaɓa su. To daga baya kuma in aka yi wannan aka ɗora su akan haka, to za ku ga mun rufe su. Domin so muke su bugu sosai duka maganin duk ya kama musu jiki ya maida musu jiki. To ba za a fara sa man komai ba. Man zaitun ne ake amfani da shi. Kun gan shi nan man zaitun shi ne ake yin amfani da shi saboda man zaitun yana ƙara ƙarfin gaba sosai. Sosan gaske ko mutum yana shafa shi a jikin gabansa to ba zai riƙa yin saurin inzali ba. In dai kana shafa shi akai akai. Man zaitun, original man zaitun. To shi ne muka ɗauko za mu shashshafa musu wannan mayamaye. Sai muka bubbuɗe su mu ga yaya afwan ya lamarin yake. Kun ga za ku ga duk sun yi fari in kuka lura. Ma'ana maganin duk ya liƙe musu a jiki. Ba zai taɓa fita ba duk abin da aka sa wannan. Sai dai in ci wajen ci ne kawai aka ɗauka za a yi. Kun gani to sai a bi su da man zaitun sai a ɗan taimaka mai domin naman ya ɗan ƙara ƙamewa. Mun yi haka ne domin nesa za a kai su. Yauwa. To idan ka yi haka ka bi kowane guda ɗaya ka shafa mai wannan man zaitun ɗin, yauwa. Kafin can baya ta ida sai ka shashshafawa ƙirjin da ciki duka gabaki ɗaya. Daga nan gurin kuma in ka gama sai ka bibbi su har ka ƙara mimmiɗa ka bibbirkita su su kalli cikin gabaki ɗaya. Za ku gansu ga su nan da ƙundunsu da kuma antarsu, ba a cire komai a ciki sai ango kaɗai ake so ya cire. Ba a cire komai, haka ake so a gasa su. To kamar yadda kuka gani dai bi'iznillahi ta'ala, haka dai ake yin gashin zakara ko kuma kaza in dai ta magani ce, ta ango ce ko kuma ta amarya. To bi'iznillahi ta'ala za ku ga shi ma amaren suna nan. Kun ga nan bayan an riga da an juya su ne maganin duk ya kama musu jiki. Yau wannan kuma su ne kaji. Za ku ga kalarsu ta bambanta da na maza. Kalar na maza ta ɗan ciza sosai kamar na mata za ku gansu ya ɗan ɗaga bai yi irin wannan duhun ba sosai. To alhamdulillahi muna ta godiya da lokacin mu da lokaci da kuka ba da kuka gani. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan wanda bai subscribe ɗinmu ba ga shi nan ya danna subscribe ga shi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan ya danna alamar ƙararrawa saboda duk lokacin da muka yi sabbin abubuwa sai mu abin ga. Wannan ita ce ta sayan baki. Kun ganta nan ita ɗaya ce, ita ce ta sayan baki. In sha Allahu sai a mana subscribe kar a manta. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sada mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya.